Littafin Mu Ma 'Ya'ya Ne, littafi na takwas, kuma littafi na ƙarshe da yardan mai kowa mai komai. Wannan kenan. Dukkan godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, tsira da amincin Allah kuwa tabbata ga fiyayyen halitta, farkon gaga ƙarshen aiki, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alƙiyama. Muna nan a cikin littafin Mu Ma 'Ya'ya Ne, littafi na ƙarshe, wadda Hadiza Salisu Sharif ta rubuta muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Babu abin da labarin bai ƙunsa ba game da hali na rayuwa. Dalili kenan da ya sa ta sa wa littafin suna Mu Ma 'Ya'ya Ne. Cikin iko da taimako da buwaya na Ubangiji kuwa, a cikin damarsa ya bani dama, kana ya ara min lokaci, ni ma na karanto muku shi. Haka zalika ina mai ƙara yin godiya a gare shi. Ina kuma roƙo da ya bani dama domin kawo muku daɗaɗɗen labarai masu faɗakarwa. To a littafi na bakwai ɗin da ina ga kamar mun kwana ne a wasu wurare inda take cewa kusan kullum Mimi tana gidan, ita da dadinta suke ta tattalin cikin nan, za su zauna suna kula da ita da duk wani tattali da tarairayanta saboda za su samu ƙaruwa. Sai da cikin ya yi wata 5 sannan ta koma aiki, saboda yanzu babu wani laulayi ko kuma kasala da lalaci da take fama da shi. Ta koma garau wasai da cikakkiyar lafiyanta da kuzari. To abinka da likita, ga kuma kuɗi, ga kulawa, ga tattali, ga tarairaya da jin daɗin rayuwa. Mimin daɗi kuwa ya siya mata fom, dadinta ya siya mata fom ta ciki. Tana makarantar koyon aikin ungozuma domin tana buƙatar haka. Burinta a rayuwa tana so ta ga ta yi abin da za ta taimaki mata da kuma ƙananan yara a duniya. Babu abin da take tausayi a rayuwa kamar mata da ƙananan yara. Tabbas kam abubuwan tausayi ne mata da ƙananan yara. To Allah ka ba mu iko da dama da mu ma za mu taimaka musu. A da kam dai tana gani kamar burinta ba zai taɓa cika ba, saboda ba ta da gatan samun hakan, tunda da zaran an aurar da su ba lallai ne mijin ya amince ma su ci gaba da karatunsu ba, bare har su kai ga wannan yanayi. Yanzu kuwa da Allah ya bayyana mata da gatanta, karatun ma ta samu har sai gashi ta gaji da shi, tunda mijinta shi kanshi ikon mahaifinta ne. Dan ƙarerriyar motanta wadda ya kasance na ɗan wane da ɗan wane, ɗan wance da ‘yar wance, wadda dadinta ya saya mata. Ku zo ku ga yadda Mimi take murza kan steering mota idan za ta tafi makaranta ko za ta je unguwa. Abin sai ya yi mugun baka sha'awa da muradi. Yanayin nan ya burge ni. Abin ba a magana. Kai, abin gwanin daɗi idan kuka ga yadda take wage baki da shanawa, tamkar Dr. Shamuna ya ga Asma'u, baki yiwa gonan auduga. To wannan kenan, yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Mominta dai a halin yanzu ciki ya tsufa. Kullum Mimi tana gida domin da zaran ta taso daga makaranta can za ta wuce, sai dare Fahad zai zo su tafi tare. Momi Maryam tana zama ne a cikin gida saboda cikinta da ya tsufa sosai. Ta daina zuwa aiki, ta ɗauki hutu kafin ta haihu. Mimi ta shigo da farfesu da jog a hannunta. Momi, gashi nan na haɗa miki farfesu, ga kuma lemun kwakwa da madara wadda na haɗa miki yayi sanyi. Ki yi sauri ki sha kafin daɗi ya zo ya ƙwace miki ya kwankwaɗe. Tunda na san baya so ya ga kina shan abu mai sanyi. Ta ce, yauwa ‘yar albarka, miƙo mini nan. Ai tare suka ci suna shan lemun kwakwa. Momi ta ce, gaskiya na ji daɗi, Lemun kwakwan nan ya yi daɗi sosai, shi yasa nake son sa. Gashi har na koya wa Daɗi shansa, shi ma yanzu so yake yi. Mimi ta ce, shi yasa fa duk sanda zan yi wa Daɗi kalolin lemuka sai na haɗa masa da wannan. Suka gama ta mayar da kayan kicin, mai aiki ta zo ta gyara wajen, ta kama gomai, sannan ta kunna musu AC, ta gyara labulen, ta turare shi da turaren wuta gaba ɗaya ɗakin. Mimi ta shigo falo, yawwa, har yayi daɗi ma falon. Na ji ina so na yi bacci. Ta kwanta kan doguwar kujera, kujerar da Momi take kwance, ta ɗora kanta a kan cinyar mominta. Ba da jimawa ba bacci ya ɗauke Mimi. Momi ta fara ware mata kalbar da ke kanta. Momi da su Ni'ima ne suka shigo da sallama suna zuwa. Momi Maryam ta ce, a'a a'a, taɓi. Yau kuma manyan baƙi ne a gidan namu, sannunku da zuwa, sannunku da zuwa. Momi ta ce, ke da zan shigo na ganki, ke da zaki taso a guje ki tare mu, sai kawai ki ki tasowa. Ai da gudu ya kamata ki zo. Momi Maryam ta ce, kin san dai zan iya. Dan dai kawai rigimammiyar yarki ne tana bacci. Da zanan na motsa za ta tashi, kuma tashi za ta yi lokaci bai yi ba kanta ya mata ciwo, shi yasa na bar ta ta samu hutu. Kaji fa. Wai ta tashi lokaci bai yi ba kanta ya mata ciwo. Dama bacci har da wani lokacin tashi yake da shi. Amma da kin ga gudu da tsalle, ai ba wuya zai bani ba. Gaba ɗayansu suka tuntsire da dariya, amma banda ni ɗan Hamza saboda maganan bai ban dariya ba. Suka zauna suna gaggaisawa. Momi ta ce, Daɗin Fahad yana ta yi min waya, na yi sauri na taho gidan saboda Daɗin Mimi ya ce yau ne ranar ki zai cika. Shi yasa na zo mu tafi asibiti. Momi Maryam ta ce, lamarin Daɗin Mimi sai dai a bar shi da abin shi. Tun asuba yake ta faman damuna, sai na tashi mun tafi asibiti, yau ne ranar zai cika. Na ce masa, Daɗi, ka taɓa ganin inda aka tafi asibiti babu ciwo ne? Momi ta ce, to yau dai za a fara daga kanmu, don mu riga mun matsu mu ga jaririnmu. Yaushe rabon da mu ga mun samu namu na kanmu. Rabi mai aiki ta shigo musu da ɗan soyayyun kaji da lemon ruwa da ɗan kayan makulashe da motsa baki ta ɗora musu kan tebur. Daɗin Mimi ya shigo da sauri, au, wai har yanzu ba ku fara shirin tafiyar ba, ina ce kun shirya? A'a, ni fa ban yarda ba, ban yarda ba gaskiya Maryam. Tun da lokaci ya yi sai mun tafi. Ta ce, Daɗi, ba na jin ciwo a jikina, ba na jin komai, lafiya ta ƙalau. Maryam, ba zan fa amince ba. Tun yaushe za su sake kwana a cikin ki ne? A takure? Sun matsu fa su ma su fito duniya fa, kawai a je a fito da su. Ya za a je a haɗa a hana min su fitowa ne? Ba zai yiwu ba fa, a fito min da abaibaɗai na kawai ina buƙata. Ta ce, to sai ka zo ka tashi ‘yarka ai. Ya ce, kai? A'a, to kada ki kuskura kuma ki tasa min ‘yata. Ki bar ta ta yi bacci son ranta, domin in kika tashe ta kanta zai mata ciwo. Kai, ni ko na ga ƙalailaya da ƙalata. Ya ce, Rabi, je ki zauna a hankali sai ta mai da kanta cinyarki, ita wannan sai ta taso. Ki ƙarisa mata tsefar, ki yi mata a hankali, kada ki ja mata kai ya mata zafi ta tashi. Ko kuma Ni'ima ku zauna da ita, idan ta tashi ku ce mata mun je asibiti za mu dawo. Suka ce to. Momi Maryam ta tashi a hankali ta shiga ta fito suka tafi. Suwaiba da Rafi'a suka ce, gidan nan yayi mugun haɗuwa a rayuwa gaskiya. Yayi kyau, wannan shine aljannar duniya ai. Zaman mutum kaɗai a ciki ya isa ya mantar da shi duk wani wahalhalu da damuwa, baƙin ciki, ɓacin rai na rayuwar duniya da yake ciki. Wannan aljannar duniya kenan. Rabi mai aiki tana jin su tana kallon su suna ta watandar kaji da aka kawo musu. Babu tausayawa suke yagan kaji, tana taje wa Mimi kai a hankali. Mimi ta juya cikin shagwaba da baccinta mai daɗi. Momi, da zafi fa wannan tazar. Rabi ta ce, yi haƙuri uwar ɗakina, a hankali nake miki. Mimi ta miƙe zubur ta ce, dama ke ce, ina momi na?
Yanzun nan suka tafi asibiti ita da Momi da dadinki. Daga nan ta tashi a rikice, cike da firgici take tambayar su Talatu me ya samu momin nata. Nan ta yi mata bayani abin da ya faru, ta tashi ta zari mayafinta suka yi waje. Yayin da su kuma suka yi mata, suna isa asibiti aka mata allura. Bayan gama dudduba ta ne da abubuwan da za su mata, suka mata allura suka fita. Lokaci kankani da yin allura, Momi Maryam ta rikice, cikinta ya dawo ya rikice ciwon ciki. Dadi ya zauna bakin gado ya riƙe ta yana yi mata addu'a. Mimi kuwa kuka ta sa yayin da ta iso, Fahad ya janye ta suka fita. Mintuna kaɗan baturiyar likitan ta karɓi haihuwa, ‘'yan biyu ta haifa duk maza. Wa ya zo ya ga bakin Daɗi da murna? Sun dai san ‘yan biyu ne, amma ba su san me za ta haifa ba. Sai yau da Allah ya kawo su duniya tagwaye ‘yan biyu maza. Tuni kukan Mimi ya dawo dariya, ai kuwa nan da nan asibiti ya cika da ‘yan uwa da dangi, ana ta barka tare da murna da musu fatan alkhairi. Nan take kukan Mimi ya dawo dariya, inda take washe bakin nan, yiwa ɗan dini ya ga Hafsatu. Mimi ta rungume ta. Mama, ashe zan ga wannan rana? Mama, ashe zan ga wannan rana? Zo ki ga ƙannena. Jinina da muke uwa ɗaya uba ɗaya. Mama ta shiga ɗaki ta rinƙa ɗaga yara tana juya su, ‘'ya'ya ne farare ƙalƙal tamkar ‘'ya'yan Turawa ko Indiyawa. Mama ta ce Allah mai kyauta da ƙari. Mimi ta bayyana ga ‘'yan uwa, dangi da iyaye, ga ‘'yan uwa biyu duk maza, Allah ya ƙara muku su. Momi ta yi dariya ta ce lamarin Ubangiji kenan. Momi Maryam kuwa murmushi ta yi, Daɗi kuwa yana ta yi wa dangin Momi Maryam waya yana gaya musu. Su rikice matuƙa da murna, su Hassana kuwa cewa suke yi a yi bukin ɗin jirgi kawai za su taho domin su ga takwarorinsu. Mimi kuwa tana bugawa Mariya waya ne da su Safiya da sauran ƙawayenta, kowa kawai sai dai ta ce ya zo ya ga ƙannenta Momi ta haifa mata. Momi Maryam lafiyanta ƙalau, daga nan aka sallame ta da jariranta. Gida ya cika kamar ranar suna, haka yake cike dam-dam. Ana ta harkar arziki, ana ta dama kunun kanwa ne, ana dama majego da romo, ana soya kaji. Duk 'yan barkan da suka zo sai an ba su kwanuka huɗu da komai. Kwananta 4 da haihuwa 'yan ƙasarsu suka zo. Murna a wajen Mimi ba a magana, kowa sai ta je ta rungume shi tana murna. Ana murna da wadatar arziki. Daɗin Fahad kuwa kullum yana sirrin rungume da Hassan kamar zai mayar da su gidansa yake ji. Faɗan irin kayan da aka lafto musu na kayan wasa da kayayensu kuwa ba zai yiwu a gare ni ba ne ɗan Hamza. Gidaje guda biyu da keken zama da kuma ƙarfen shanyan kaya kamar me na daɗin Mimi ba a magana. Mimi ma kuwa an yi kayan da ta haɗo ba za su faɗu ba, domin akwatuna shida ta je ta shiryo, biyu na Momi Maryam, biyu na Mimi, biyu na Hassan da Usaini. Wasu danƙara danƙaralle suna da na gani da atamfofi da sufofi, ga wasu manya-manyan sarƙoƙi na gol, ga wasu irin tafka-tafkan awarwaraye da wasu manya-manya katti-kattin zobuna. Kai komai kuwa na akwatunan Momi Maryam akwai shi a akwatunan Mimi. Ga na akwatunan Mimi ma ko ranar suna kuwa shiga iri ɗaya suka yi da Momi Maryam. Mimi ta gayyato waɗanda suka saba da su da 'yan gidansu na marayu. Safiya da Mariya kamar 'yan gida, kamar da wasa sai ga Surayyat ma ta bayyana. Ai take Mimi ta daka tsalle ta rungume ta suna murna. Surayyat bayan saduwa? Wallahi sai alkhairi Ummimi. Rayuwa ta yi kyau, kalle kiki ga yadda kika canza kika goge kamar wata 'yar Indiya. Kalle ki a cikin familinki kamar ba a Najeriya kuke ba. 'Yar masu kuɗi ce dama ke? 'Yar gata ce haka? Ki dubi dan ƙareren gidan da kuke ciki, amma shine kika taso a gidan marayu.
To yaya zan yi, Surayyat? Jarrabawar rayuwa kenan. Kowa da irin tasa, sai dai addu'a da fatan Allah ya bamu ikon cinye jarrabawar rayuwa da kuma sa'a a koyaushe. Nan fa suka haɗu da juna da su Mariya da su Safiya, ana ta tattaunawa na game da rayuwar gidan marayu da suka yi. Gashi kamar ba su taɓa zama ba. Kowace ta samu ‘yancinta, tana tare da mijinta da kuma danginta. Sai Safiya da suke ta ƙara taimaka mata da addu'a Allah ya haɗa ta ita ma da nata iyayen. A gefe guda kuwa, Saddiƙa kwananta 3 a gidansu su Mimi, ta je ta yi kwana 2 a gidan su Maryam. Daga nan ta wuce ƙasarsu inda su Mimi suka haɗa mata tsaraba sosai. Momi Maryam da Dadi sun haɗa mata kayan daɗi da kayan kuɗi sosai, ko don labarinta da Mimi ta basu. Suna zaune a falo, tana shirya Hassan, Mimi kuma tana shirya Hussein. Dadi ya zauna a kusa da ita ya ce, "Mimi, yau sati 2 da haihuwan nan, don haka ki shirya, yau za ki tafi gida." Cikin shagwaɓa ta ce, "Dadi, korata kenan kake so ka yi a gidanka?" Ya ce, "Haba ‘yar Dadi, yi haƙuri mana shalele ‘yar gidan Dadi. Yaushe zan kore ki ke da gidanki? Gani dai kawai na yi. Fahad kwanansa 6 da tafiya. Ya ce kwana 7 zai yi, kin ga gobe zai dawo kenan. Don haka sai dai ki koma ki shirin tarbar mai gidanki gobe." Ta ce, "To Dadi, zan koma, amma fa kullum zan riƙa zuwa domin na riƙa ganin su Hassan ɗinmu. Ko ba za ki zo ba ma Mimi, har gida za a kawo miki su." "Yawwa Dadi, dama ina da wata addu'a da nake so na rinƙa yi wa yaran nan kullum, saboda duk wanda yake karanta wannan addu'a ga 'ya'yansa, to addu'a ce ta daban. Wannan addu'a za sa 'ya'ya su kasance masu albarka. Akwai kuma addu'o'i na tsari da za a guji zina. Haka zalika akwai addu'o'i da dama za su kasance masu ƙashin arziki, za su guji duk wani abu na ɓatanci, za su guji duk wani aikin alfasha, sannan za su samu dace da cikawa da imani. Irin su ake buƙatar su zama abin alfahari a duniya da lahira. Bari na karanto muku addu'an da Larabci, sannan zan karanto muku ita da Hausa. Kowace ta yi daidai yadda ya dace, ko da Larabci ko da Hausa, duk wadda za ka iya daidai ne. Cike da murna da jin daɗi suka ce, "Hakan ko za a yi, mu je zuwa." Don haka da fatan za ku kasa na zomayenku wajen sauraron wannan addu'a da kyau. Addu'a ne da iyaye za su yi wa ‘ya'yansu ko da daddare ko da safe, lokacin yin shi kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na farko, ya Allah, ina roƙonka ka yi wa iyayena albarka kuma ka wadata su, ka bani daman yi maka biyayya, kuma ya Allah ka azurta ni da biyayyarsu. Ya Allah, yanda ka sanar da mu, kamar yadda ka sanar da Musa, ya Allah su ma ka sanar da su. Ya Allah, kamar yadda ka fahimtar da Annabi Sulaimana, Allah su ma ka fahimtar da su. Ya Allah, yadda ka ba wa Lukman hikima, Allah ka ba su hikima da iya zance da magana. Ya Allah, ka sanar da su abin da suka jahilta. Ya Allah, ka tunatar da su abin da suka manta. Ka buɗe musu ƙofofin albarkanka daga sama da ƙasa. Allah, kai ne mai jin, kai ne mai ji kuma kai ne mai gani. Allah, kai ne mai ji kuma mai amsawa. Ya Allah, ina roƙonka ka ba su gamdakatar da kuma dacewa duniya da lahira. Allah, ka ba su ƙarfin hadda da saurin fahimta da kuma tsarkin tunani. Ya Allah, ka sa su su kasance shiryayyu masu shiryarwa. Allah, ka sa su a cikin masu imani. Allah, ka saka musu imani a zuciyarsu kuma ka ƙawata imani a zukatansu. Ya Allah, ka sa musu ƙyamar kafirci da fasikanci da saɓo. Ya Allah, ka shiryar da su, ka kyautata rayuwarsu. Ya Allah, ka cika zukatansu da haske da hikima. Allah, ka tsarkake zukatansu Ka kuma kare su da kariyarka. Ya Allah, ka kiyaye gabansu daga zina. Haka zalika, ya Allah, ka kiyaye su daga harkar maɗigo da luwaɗi da dukkanin laifukan da ake aikatawa. Allah, ka sa su zamo mahaddata Alƙur'ani kuma masana sunnar annabinka Muhammadu Rasulullah. Allah, ka azurta su da wadatar zuci da kuma yadda da hukuncinka. Allah, ka azurta su da ƙaunarka da ƙaunar annabinka. Allah, ka azurta su da ƙaunar wadda zai kusantar da su ga samun ƙaunarka. Allah, ka azurta su da ƙaunar duk wadda ke son annabinka da dukkanin aikin da in sun yi shi za ka ƙaunace su. Allah, ka buɗe musu ƙofofin arziki halak daga falalarka, kada ka bari su samu daga waninka. Ya Allah, ka nesanta su daga munanan ayyuka. Ya Allah, ka nesanta su daga munanan abokai da kuma mugayen ƙawaye. Ya Allah, ka nesanta su daga dukkanin laifuka manya na alfasha. Ya Allah, ka nesanta su daga dukkanin wani kaba'ira na laifuka. Ya Allah, ka ba su lafiya a cikin jikinsu da jininsu. Allah, ka ba su lafiya a kunnuwansu. Allah, ka ba su lafiya a idanunsu. Ya Allah, ka ba su lafiyar zuciya. Allah, ka kare gabansu da bayansu. Ya Allah, ka kare gabansu da abin da zai jawo musu fushinka. Ya Allah, ina tawassali a gare ka, ka amsa min waɗannan addu'o'i da muka yi wa ‘ya'yanmu, ka sa su amfane mu duniya da lahira, ya arhamar rahimin. Wannan addu'an kenan da Hausa yadda za a yi ta. To wannan dai shine addu'an a taƙaice da Hausa kenan. Sai dai a halin yanzu ba zan samu damar karanto muku shi da Larabci ba. Za dai a iya rubuta ma duk mai buƙata, saboda karanto shin nan ba lallai ya ɗauku a kanku ba. Dadi ya ce, tabɗi jam, lallai wannan addu'a ce babba, da iyaye za su farga su rinƙa yi wa ‘'ya'yansu addu'a. Wannan addu'a ko kuma makamancinta, cikin hikima ta Ubangiji da an samu ‘'ya'ya masu albarka, masu taƙawa da tsoron Allah, masu gudun alfasha. Lallai da duniya ta zauna lafiya, amma tun da dai har muka bar sunnan manzon Allah, muka bar faɗin Allah, to lallai kam dole za mu kasance cikin matsala da fushi na Ubangiji da kuma wasu matsaloli. Domin a wannan zamani da muke ciki, magana ta gaskiya, iyaye kaɗan ne suke ɓata lokacinsu su tashi ba don wata buƙata ba sai don kawai su yi ma 'ya'yansu addu'a. Wallahi iyaye kaɗan ne suke tashi domin nema wa 'ya'yansu tsari da kuma kariya. Iyaye kaɗan ne suke iya ɓata lokaci su yi ma 'ya'yayensu addu'a. Ba dole sai kin yi sallah na farilla ba, haka kaɗai za ki iya tashi ki yi nafila domin yi wa 'ya'yanki addu'a. Haka zalika ba wai sai matsala ta samu ne za ki yi wa 'ya'yanki addu'a ba. Ana zaman lafiya za ki yi musu addu'a domin lafiya ta ƙaru. Wannan zancen haka yake. Momi Maryam ta ce, in Allah ya yarda, da safe da yamma sai na riƙa wa yaran nan addu'an nan. Mimi ta ce, kai Momi, har da ni fa, ni ma ai ‘yarki ce da girma na ɗin. Momi ta ce, da girman naki? Dadi ya ce, to gaba ɗayanku wato kun manta da ni gaba ɗaya, kuna ta shagalinku. To ni na haɗa ku dukkaninku zan muku wannan addu'ar, babu wacce ba zan yi wa ba. Zan yi ma kowa, babu iyayen da ba za su yi wa 'ya'yansu wannan addu'a ba. Wasu iyaye ne za su yi wasa da wannan addu'a, sai dai in ba su santa ba. Haka suka kasance suna zaune a falo, su Ni'ima, Suwaiba, Rafi'a suna shirin tafiya gida. Suwaiba ta ce, wallahi kamar kada na tafi saboda ba na son rabuwa da Fahad. Rafi'a ta ce, tabɗe, ke ne ko ni? A da dai da na karɓo takarduna ni dawowa zan yi nan, in Allah ya yarda Fahad sai ya aure ni. Suwaiba ta watsa mata wani uban harara ta ce, ma ji magani ‘yan iska, ko ni ko ku shege kafasa. Ni'ima ta ce, ku kuka sani, Sai ku yi ƙoƙarin lalata zumuncinku, domin wallahi wallahi da wahala Fahad ya so yarinya a cikinku. Kuma ga yarinya 'yar gata da suke so, suke taƙama da shi, 'yar wadda suke farin ciki suke taƙama da shi a dangi, ta yaya ma zai mata kishiya? Da dai a da ne da take matsayin Bitalman, to da sai a yi. Ni'ima ta ce, ba gwandama ko ba, ni da za a samu a ce daɗin Abuja zai so ni na shiga tamfatsetsen gidan nan nashi. Wayyo rayuwa, wayyo daɗi. Rafi'a ta ce, kai, lallai kan kin ɗebo ruwan dafa kanki. Da a da ne ma da bai dawo da matarsa ba, yake zaune a wannan ƙasaitacce haɗaɗɗen gidan, shikenan. Amma yanzu da yake zaune a wannan haɗaɗɗen gida da ƙasaitacciyar mace, yaushe za ma ki ishe shi kallo? Momi ta shigo tana cewa, kun gama shiri ne? Yanzun nan fa in kun tafi sai yaushe? Dan ma kuna son tafiyar ne, amma na ga dukkanku kun gama karatunku ai. Suka ce, to Momi, ai dole sai mun karɓo takardunmu, da zarar mun karɓo za mu dawo. Fahad ya yi sallama ya shigo da Mimi cikin wata irin danƙareriya haɗaɗɗiya shigar alfarma. Tana ta wani irin walwali da ƙayatacciyar shiganta, kunnenta, wuyanta, hannunta, ƙafarta, ba a magana. Wuyanta wata mulmulalliya haɗaɗɗiyar sarƙa ce danƙareriya ta gol. Hannayenta kuwa wasu tafka-tafkan manyan awarwaraye ne. Idan muka gangaro zuwa yatsunta kuwa, masha Allahu la quwwata illa billah, wasu irin manyan haɗaɗɗun zobuna ne waɗanda suke ta walwali tare da ɗaukar idanu a hannunta. Ta ƙara fari da kyau, ta murje, ta yi luwai-luwai, kai duk wanda ya kalle ta ya san tana cikin jin daɗi da hutu. Momi ta tashi ta taho da sauri ta rungume ta a jikinta tana mai yi mata sannu da zuwa da lale marhaban kamar za ta mai da ita ciki. Ta zaunar da ita dab da ita, Mimi ta zauna ta zame ƙasa ta risina ta gaishe ta. Momi ta amsa cikin fara'a, ya su momin naki? Duk da dai jiya ne muna tare da su. Ina su Hassanu kuma? Mimi ta yi murmushi, sarakan barna kenan, suna gida, yanzu muka baro su. Dadi ya fita da su. Momi ta ce, ai da safe daɗin Fahad ya tura direba ya ɗebo su, sai kuma azahar yake tafiya da su gidan naku. Yara sun girma sun yi wayo. Mimi ta sake yin ƙayatacciyar murmushi da ya ƙara yi mata kyau. Momi ta jiyo ta kalli su Rafi'a ta ce, wasu irin shashashe ne ku, ba ku ga Mimi ba ne da ba za ku gaishe ta ba, sai ku bi ta da kallo. Kun san dai matar yayanku ce ko? Abin sai ya matuƙar ɗaure musu kai ya ba su mamaki. Ba ita za ta gaishe su ba a matsayinsu na waɗanda suka girme ta, dole su za su gaishe ta, amma ai matar yayansu ne. Allah sarki, har yanzu dai ina nan a cikin littafin mu ma 'ya'ya ne, littafi na 8 kuma littafi na ƙarshe. Suka cika da mamaki, abin ya ba su mamaki, ba ma ita za ta gaishe su ba a matsayinsu na waɗanda suka girme ta, dole su ne suka gaishe ta. Naira kenan, maganin wulaƙanci, mai sa ɗan adam mutunci da daraja da kima a idon mutane. Momi ta ce, Suwaiba, tashi da Allah je ki haɗo mata lemo da snack. Suwaiba ta tashi zuciyarta cike da ƙunci, ta haɗo ta kawo mata. Momi ta ce, Ni'ima, tashi ke kuma maza je ki buɗe lemun nan ki zuba mata a kofi. Ke kuma Rafi'a, tashi maza ki tafi ki je ki haɗo mata abin da za ta ci, ki tambaye ta abin da take so ki girka mata. Masha Allahu. Mimi ta yi murmushi ta ce, alhamdulillah, alhamdulillah, Momi a ƙoshe muke. Fahad suna ya gaida Momi, su kuma suka gaishe shi. Ya ce, Momi, daga wajen daɗin Mimi muke, ya kira mu ne. To da muka je sai muka tarar da daɗin mu a can. Muna zuwa kuwa sai daɗin Mimi ya ce, ya tara mu ne domin mu zama shaida. Ya ɗauko wannan takardu ya miƙa wa Mimi, ya ce takardunsa ne na kamfanin sarrafa ƙarfuna da yake da shi, wadda yake ana aiki a can. Shi ne ya ce ya mallaka wa Mimi, nata ne halak malak, ko ya mutu babu shi a cikin gadon da za a bata.
Momi ta zabura ta riƙe takardu cike da kiɗima ta ce, "Kai ɗan nan, kamfanin da na gan shi guri guda, gari guda, kamfanin nan ai in ba mata gani ne ba, ai kai gari guda haka yanzu ya zama mallakin Mimi." To barka, Momi ta ce, "Ina taya ki murna Mimi da shigowa sahu na attajiran farko." Ya ce kuma ga wasu zunduma-zunduman motoci guda biyu ya bamu, ni ɗaya ita ɗaya, banda wadda ya bata kwanaki. Sannan ya ce ya damƙa mata kamfaninta a hannu, ya ce ta zuba ma'aikatan da take buƙata don kanta. Sai wasu 'yan akwatuna ƙanana masu walwali guda biyu da ya ba wa Momi, mominta ɗaya, ita ma ya bata ɗaya. Waɗansu gwalagwalai ne a ciki waɗanda daga aka buɗe su suka yi mugun kashe mini ido a ciki. Ta ɗauko wannan ta saka, ya ba wa Hassanu, ya ba wa Hassan da Hussein kamfani guda guda ɗaya. Ya ce Momi ta ci gaba da kula musu da shi, ta rinƙa amfani da kuɗin tana kashewa, tana yi wa kanta buƙatu. Zuwa nan da tsawon shekara 20, da zaran sun girma ta mallaka musu kamfaninsu da abin da ya samu na ci gaba. Amma za ta iya amfani da kuɗi ko da wani abu na kamfanin kafin nan da shekara 20. Suna mallakar hankalin kansu, to ta ba su abinsu, kamfaninsu. Daga nan kuma an yaye ta kenan, riban da aka samu nasu ne. Momi ta ce, "Gaskiya kam yau an sha murna da wadatan arziki." Har su Fahad suka tafi, Momi ta tafi ta raka su Ni'ima da Suwaiba da Rafi'a, ba su dawo hayyacinsu ba daga firgitan da suka yi. Lallai yanzu Mimi ta fi ƙarfin kansu, ta fi ƙarfinsu, dama aka ce ɗan haƙin da ka raina. Daga nan gidan marayu suka wuce. Fahad ya yi wa mama bayanin kyautar da mahaifin Mimi ya mata. Mama ta taya ta murna sosai. Mama ta ce, dama ba dama mama na yanke shawara zan ba wa mijin Mariya manajan kamfani na, mijin Safiya kuwa ina so ya kasance mataimakinsa. Samarin da suke nan gidan marayun nan kuma ‘yan uwana su nake buƙata, zan kwashe su duk su kasance ma'aikata a kamfanina. Mama ta ce, "Lallai kan mun ji daɗi, Allah ya miki albarka Mimi, lallai ko ba za ki manta da gidan marayu ba, kin taimaka mana, an gode, Allah ya miki albarka." Da mama ta kira mijin Safiya da mijin Mariya da samarin gidan da suka girma, ta tara su ta gaya musu abin alherin da ya samu Mimi da hukuncin da ta yanke a kansu. Tuni suka hau murna suna sa mata albarka, gaba ɗaya gida ya ɗauki murna suna tafa mata. Daga nan suka nufa suna mata godiya da san barka da addu'o'i na fatan alkhairi da sa albarka. Nan da nan suka fara aiki a kamfanin Mimi, suka rinka aiki bisa gaskiya da amana. Shekara 3 da aurensu har yanzu dai babu ciki. Abin da ya damu zuri'ar Momin Fahad, yanda bata haihu da yawa ba, tana so ta ga jikokinta a gabanta. Tun da Momi Maryam ta haifi su Hassan da Hussein, Dadi ya hana ta zuwa aiki. Ya ce ta zauna ta kula masa da yaransa kawai. Ita ma ta ce ba za ta iya tafiya dama ta bar su ba. To da ya damƙa mata kamfanin Hassan da Hussein kuma a hannunta, tana yaye su, ba ta da lokacin zuwa asibiti sosai a yanzu, saboda zagayen kamfanin nan da taka tsantsan da yin duk wani abu. Wani lokaci kuwa sai ka ga jama'a kullum da take fama da su, wannan ya shigo wannan ya fita. Sai ta haƙura da aiki, ta rungumi 'ya'yanta da mijinta, suka yi zamansu cikin rayuwar jin daɗi da kwanciyar hankali. A gefe guda kuwa na ci gaba da labarinmu na littafin Moma 'ya'ya ne. A halin yanzu haka Hassan da Hussein ƙannenta su ma sun dawo nan Najeriya. Su suke kula da kamfanin Hassan da Hussein ɗin. Kowanne ya danƙara gidansa suna zaune da matayensu waɗanda suka auro daga can. Momi hankalinta ya tashi ba kaɗan ba matuƙa. Rashin haihuwar Mimi. Kullum addu'arta da burinta ta ga Mimi ta samu ciki ta haihu. Don haka ne ta tura su asibiti a London domin a bincike ta. Da suka je suka dawo, Momi ta tambaye su sakamako. Mimi ta ce sun ce gaba ɗayan mu lafiya ƙalau muke. Ƙwayoyin da kika riƙa bani ina sha na hana ɗaukan ciki su suka toshe min mahaifata. Momi ta ce na shiga uku. Oh, ni yasu.
Na kashe kaina da kaina, da na sani ƙeya ce. Don Allah Mimi, ki yi haƙuri ki yafe mini, ki yi haƙuri ki yafe ni, ki mini aikin gafara. Sharrin shaiɗan ne da rashin tawakkali. Amma dai sun kankare miki ko? Sun yi mini aiki sun kankare, to Allah ya sa mu dace. Daga nan dai kamfani ya ci gaba da tafiya tare da samun ɗaukaka da alkhairai da buɗi ta ko'ina. Kowa tana ba shi haƙƙin shi yadda ya kamata. Duk shekara tana fidda zakka tana kai wa maman gidan marayu. A shekara lissafi zakkansu ya kama miliyan 1. Ita ce ita da ‘'yan uwanta take kaiwa. Duk ma'aikatan gidan marayu tana ba su 100,000. Haka take ba wa Safiya da Mariya har ma da Surayya za ta tura mata ta banki. Daga nan haka take kawo wa momin Fahad ta ce ta raba wa danginta. Haka duk dangin dadinta sai ta raba musu. Ta kasance tana da alheri, shi yasa ko ina sai dai ka ji ana sa wa Mimi albarka. Su Mariya da Safiya koyaushe suna tare da ita. Kuɗin da ta yi gado kuwa da gatan da ta samu sai ta ƙara jan su a jikinta, ba ta watsar da su ba. Mimi duk inda za ta, to za ka ga Hassan da Hussein a gaban motarta. Suna matuƙar shaƙuwa na ban mamaki, duk wadda bai sani ba zai zata ‘'ya'yanta ne. Duk da su sun yi kama da daɗi ne ba kaɗan ba, ita kuwa da Momi take kama. Shekarar su Hassan 2 da watanni, Mimi ta samu ciki. Ai kuwa ku zo ku ga murna a gun familin nan ba a magana. Momin Fahad kuwa kamar za ta kwanta ta rinƙa bi ta kanta ne domin lallaɓin da take mata ko ta riƙa goya ta. Kullum daga gidanta ake yi wa Mimi girki, kalolin girke-girke a kai mata, saboda ta ce ba ta buƙata ta yi aikin komai. Kullum sai dai ta zo ta duba lafiyarta ta koma. Momi Maryam kuwa da dadinta sun yi murna da samun cikin Mimi, sai dai tausayinta da suke ji. Suna gani har yanzu ƙaramar yarinya ce, kamar ta yi ƙanƙanta da haihuwa. Don haka shi ya sa kullum yanzu addu'ansu Allah sauke ta lafiya. Kullum goshinsu yana ƙasa suna nema wa Mimi sauƙi wajen Allah, da fatan Allah ya sauke ta lafiya haɗe da 'ya'yan musulmai baki ɗaya. Cikinta yana wata 8, Momin Fahad ta ɗauke ta suka tafi Egypt wai ta je ta haihu a can. Watan su 1 da kwana 2 a can Mimi ta haifi zankaɗeɗiyar 'yarta mai matuƙar kama da ita, sai ka rantse da Allah Indiyawa ne ko kuma kaki ta yi ta tofar. Momin Fahad ta rikice da murna tana yi wa Allah godiya. Ta so ta samu 'ya.